Bismillahir Rahmanir Rahim. Ban so haka ba. Babi na 7. Shi ma ya fasa wani uban ihu wanda ya taka na Amir a sauti. Zafin wuƙar bai hana shi ya finciko ta ya buga kanta da bangon ɗakinta. Ta saki wata ƙara mai razanar da kunnuwan mai saurare sannan ta silale ƙasa somammiya, yayin da Fa'ud ɗin shi ma wani jiri ya ɗebe shi ya zube a ƙasa ya some. Bayan awa 2 da faruwar lamarin, Moda ta fito saboda ta dawo ta ga alamar ba wanda ya ci abinci ya sa ta je kiransu. Duk da ba ta da tabbacin ko sun dawo a wannan lokacin, ta tsaya can a ƙofar ɗakin da 'yan aiki ke kwana tana kiran Mafida. Ko da ta ji shiru sai ta ja tsaki ta ce samun guri, har wani barci ta yi. Ta fice tana mita don kawai ta kira su, saboda ta tabbatar 'ya'yanta ba sa cin abinci a ko'ina idan ba gida ba. Fa'ud take ta ƙwala ma kira, "Small son, small son," ta ji shiru. Ta buɗe ƙofar ɗakinsa ta leƙa ta ga ba shi, sai ta shiga ƙwala ma Amir kira. "Big son, big son," ta nufi nashi ƙofar. Kai tsaye ta murɗe ƙofar ɗakin ta cusa kai. Ai cusa kan take da wuya ta saki wani mahaukacin ihu ta ƙarasa kan 'ya'yanta a sukane. Ta shiga jijjiga su tana kiran sunansu kamar ta zauce. Ta jijjiga wannan ta sake shi ta koma kan wannan. Tana gunjin kuka amma ina ba san tana yi ba. Ko inda Mafida take yashi bata kalla ba, hasali ma bata lura da ita ba a lokacin. Ta ƙara kurma ihu a karo na biyu. A firgice Malam Zakari ya farka sakamakon wani ɗan tsamuririn bacci da ya ɗauke shi. Ya rarumi sandar shi ya ɓangaren da ya jiyo ihun a guje, duk da bai bambance waye ya ihun ba. A ruɗe Hajiya Aina ta fito daga ɗakin Amir ta nufi ɗakinta tana rusar kuka gami da sambatu. "'Ya'ya biyu, waye ya min wannan aikin? Wallahi kowa ya kashe min 'ya'yana sai na kashe shi da hannuna. Wayyo ni Aina'u na shiga uku, waye ya kashe min 'ya'ya? Me suka tsare ma wanda ya yi musu wannan aiki?" Wayarta ta sunkuta ta kama kira sannan ta kanga a kunne. Har lokacin gunjin kuka take yi ta toshe bakinta, ni dai na ankara tana faɗin, "Alhaji ka dawo, ka dawo, wallahi an kashe yaran nan duka." Ban ji me aka faɗi ba a ɗayan ɓangaren, na dai ga kawai ta yi jifa da wayar ta ƙara kwasawa a guje kamar taɓaɓɓiya. Ni ma na kuma binta da gudu. Kiciniyar ɗaukar yaran take kamar za ta iya, ta ji nauyi ta kalli Malam Zakari cikin tsawa ta ce, "Ba za ka taya ni ba, ka tsaya ne kana kallo na?" Da sauri ya duƙa ya taya ta kama Fa'ud, duk da shi ma tsufa ya fara kama shi, ba wani ƙarfin kirki gare shi ba. Suka kai Fa'ud mota da ƙyar, suna dawowa ɗaukar Amir kenan suka ji gaba ɗaya jiniyar 'yan sanda ya cika anguwar. Ɗauko Amir ɗin ya yi daidai da shigowar 'yan sanda gidan. Sai a lokacin Hajiya Aina ta ga Mufida da ke yashi a gefe. Ta saki wata ƙatuwar ashar, "Kutumar babbar bura uban can, wallahi ke ce, dama ke ce kika kashe min 'ya'ya? Wallahi yau ni ma sai na kashe ki da hannuna, ke kaf danginku sai na ƙarar." Magana take a zauce tana kirma. Da taimakon 'yan sanda suka saka shi a mota. A zabure Hajiya Aina ta shige motar da sauri. Malam Zakari ya ce, "Hajiya, baki ɗauko yarinyar ba." A zuciya ta kalle shi ta ce, "Ina ruwana da ita, ‘'ya'yana na sani. Zai wuce ita ta kashe su ne, me ya kai ta sashin su a wannan daren? Kuma na tabbatar ita ce hatsabibiyar da ta maida min ‘ya'yana haka. Don haka na rantse da Allah ko da gawarta ne sai na yi shari'a, don ba zan yarda ba. Sai in ana kashe mutum ya dawo, to ni zan iya kashe ta sau 100." 'Yan sandan suka kasu biyu. Biyu suka shiga motar Hajiya Aina, biyu kuma suka nufi cikin gidan. Cikin sassarfa don gudanar da bincike. Kaf gidan suka shiga bincike ba su ga komi ba. Suna shirin fita suka hango hanyar shiga ɓangaren su Amir. Kai tsaye cikin sauri suka nufi ƙofar. Dan dama Malam Zakari suka yanke shawarar kira don ƙarin bayani. Mufida suka sunkuta wacce ba alamar numfashi a tare da ita. Ɗaya ya waje da ita ya sa ta a motar 'yan sandan yayin da ɗayan ya shiga nazarin ɗakin. Har idanuwan shi suka sauka kan wuƙar da ke yashi a tsakiyar ɗakin yana ƙyallin jini. Ya duƙa ya sa ɗan ƙaramin ƙyalle ya ɗauki wuƙar ya miƙe yana ƙare ma wuƙar kallo. Cike da mamaki yadda ya ganta ta yi kaca-kaca da jini. To fa, wai me ke shirin faruwa? Kasancewar da 'yan sanda suka je sannan akwai kuɗi ya sa nan da nan likitoci suka karɓi emergency treatment. Suka duƙufa, sai dai kash, bincikensu ya nuna tuni Amir ya yi halinsa. Yayin da Fa'ud zai iya rasa nashi ran cikin awa 12 in har ba a gaggauta ƙara masa jini da aiki na gaggawa ba. Babbar likitan ya cire safar da ke hannunsa sannan ya buɗe hancinsa da ke rufe. Ya kalli sauran likitocin ya fice da sauri ya nufi inda Hajiya Aina da 'yan sandan ke tsaye ya ce, "Hajiya, haƙiƙa siririn sai haƙuri ya yi halinsa." Sannan wani kukan kura Hajiya Aina ta yi ta shaƙo likitan idanu waje ta ce, "Amir ɗin ne za ka ce ya mutu? Baka da hankali ne? Ta ya za a yi ya mutu ma? To ina Fa'ud?" Da ƙyar 'yan sanda suka ɓamɓare likitan a jikinta.
Yana mai da numfashi ya matsa gefe sai da jinin shi ya dawo jikin shi. Ya kalli Hajiya Aina a kwafale ya ce, "Sai ka ce ba ki da imani, ko ne na kashe su to? Ai sai ki ba da himma ni ma ki kashe ni. Kuma ki sani shi ma ɗayan matuƙar ba a kawo jinin da muke buƙata ba da wuri to zai iya rasa ransa, don haka ya rage naki. Kina abu kamar wata mara imani." Ya gaba da sauri. Jurab Hajiya Aina ta faɗi ƙasa tana rusa wani irin kuka mai ban tausayi. Ina labarin Mufida? Sa, ina tare da ita a yanzu haka a cikin ɗakin 'yan sandan da ke riƙe da wayar, tana zaune a farar kujera kusa da Mufida. Sannan ta kashe wayar tana bin Mufida da kallon da bata san duniyar da take ba. Sai dai abin da zai baka mamaki, ganin hannun Mufida an haɗa da jikin gado an sa ankwa kimanin kusan minti 30 da gama wayar. 'Yar sandar tana zaune tana ta famar latsa-latsa a wayarta. A hankali Mufida ta fara buɗe idanuwanta, amma da sauri ta rintse su saboda ganin hasken ya yi mata yawa. Ta ƙara ƙoƙarin buɗewa a hankali karo na biyu. Ta shiga raba idanu a ɗakin. Idanuwanta fes ya sauka kan 'yar sandar da ke zaune tana aikin latsa waya. Da sauri Mufida ta yunƙura don ta tashi, amma sai ta ji gaba ɗaya jikinta ya yi mata nauyi. Hannunta take ƙoƙarin ɗagawa ta ji shi riƙe, da sauri ta maida idanuwanta kan hannun don tantance me ya samu hannun, ta ganta garƙame da ankwa haɗe da gado. Cak ƙwaƙwalwarta ya tsaya ga mamaki ya addabe ta, amma ko harafi ɗaya ta gaza tunawa balle ta furta. Kanta ta riƙe da ɗayan hannun nata ta furta "Wash!" saboda wani azabar sarawa da ya yi. Sai a lokacin 'yar sandan ta ɗago kanta ta kalli Mufida, da sauri ta fice tana ƙwala kiran dakta. Cikin 'yan mintuna kaɗan suka dawo tare da likitar. Jijjiga gadon suka samu Mufida na yi, da sauri ya isa gare ta gami da riƙe ta, amma sai da aka kawo mashi agaji. Ya zabga mata allura, sannan cikin sakanni ta fara lumshe idanu. Har barci mai ƙarfi ya mamaye ta. Likitan sai zabga haki yake yi, ka ce wanda ya yi gudu ne ya gaji. Ya saki ajiyar zuciya mai ƙarfi, kana ya kalli 'yar sandar ya ce, farkawar da ta yi a razane shi ne ya haddasa mata ciwon kai mai tsanani. Sannan alamu sun nuna kafin faruwar hakan akwai abin da ya firgita ta har ya yamutsa tunaninta, amma ba matsala ba ce don hakan na faruwa. 'Yar sandar mai suna Atika ta kalli likitan da kyau ta ce, "Well done sir, bari in sanar ma hukumar halin da ake ciki saboda tsaro." Cikin tashin hankali Inna ta kalli Malam Ma'azu ta ce, "Malam, ni kam wallahi ina ji a jikina ba lafiya ba, domin idan har yarinyar nan ta kwana to tana ƙoƙarin dawowa gida da wuri washegari. Amma yanzu ka duba ka gani har ƙarfe 9n dare shiru." Ta ƙarasa maganar kamar za ta fashe da kuka. Cikin sanyin murya Malam Ma'azu ya ce, "Ni kaina fargaba ce fal a zuciyata, saboda yadda faɗuwar gaba ya yawaita gare ni tun jiya, amma me zai hana tun da gidan Alhaji Bala'u ba ɓoyayye ba ne yanzu mu kama hanya mu tafi da Muftahu mu ji ko lafiya." Maman Zankuwa da tun fara maganar bata sa musu baki ba, don yadda suke ji haka take ji. Ta nisa gami da faɗin, "A'a, ku yi haƙuri mu bari da safe, domin ka ga kai ba ƙafa ba, shi kuma yaro ne ba wani babba ba, balle in abin gudu ya samu ya baka taimakon gaggawa. Allah ma ya kyauta." Haka suka haƙura kowa damuwa fal a zuciyarsa. Duk sun ƙagara gari ya waye domin sun gaza rintsawa. Washegari da sassafe Malam Ma'azu da Miftahu suka nufi gidan Alhaji Umar Mala'u. Suna ƙara kusantar gidan ne ƙirjin Malam Ma'azu na ƙara lugude wurin tsananta faɗuwa. Da taimakon tambaya da suke wa mutane suka gane gidan. Gaban Malam Ma'azu ke ƙara tsananta faɗuwa. Bai san lokacin da ya fara faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" da ƙarfi sakamakon yadda zuciyarsa ke bugawa. "Tsaya, tsaya!" ya faɗi da ƙarfi, ganin cincirindon mutane a ƙofar gidan da aka yi musu kwatance da nan ne gidan Alhaji Mala'u. Ya furta, "Shi kenan, ita ma ta mutu." A firgice Miftahu ya ce, "Waye ta mutu, baba?" Ya buɗe baki zai yi magana sai ga wani ɗan matashi zai wuce. Da sauri Malam Ma'azu ya ce, "Zo mana yaro." Matashin ya ƙaraso kusa da su. Malam Ma'azu ya ce, "Don Allah yaro, mai ya faru a nan na ga mutane?" Matashin ya ce, "Wallahi yaron mai gidan aka kashe tun shekaran jiya sakamakon caka masa wuƙa a ƙirjinsa. Sai jiya da daddare aka ba da gawarsa sakamakon bincike da aka tsaya yi. Shi ne sai yau za a yi mashi sallah. Ko da yake su biyu ne, shi ɗayan a wurin mararsa aka soke shi. Likitoci sun ce shi bai mutu ba, amma an ce har yanzu bai farfaɗo ba." Don cikin zaƙuwa da labarin Malam Ma'azu ya ce, "'Yan fashi ne suka shiga gidan?" Saurayin da alama ya fara gajiya da tambayoyin, ga shi ya ji haushin katse shi da aka yi, sai ya ce, "Ko ɗaya, ana ma zargin 'yar aikin gidan ne da aikata wannan mugun aikin ai." 'Yar aiki? Yanzu ba su da imani ko kaɗan.
Daga su raba mace da mijinta sai su riƙa satar yara ko dai wani mugun aiki. Ko da yake ita ma tana hannun 'yan sanda a asibiti. Ko duk labarin nan da ya cika gari ba ku ji ba? Har gidajen rediyo da talabijin ana ta faɗi. Wani gumi ne ya rufe Malam Ma'azu har ya fara fita hayyacinsa. Kana ya daure ya sassaita muryarsa ya ce, amma don Allah yaro, ya sunan 'yar aikin da ta yi haka? Matashin ya fara tafiya ce, to ni ina zan sani? Ni na tafi za ni jana'iza ne, kaga duk an kusa gama alwala. Malam Ma'azu gaba ɗaya ya rikice, faɗi yake. Kai Miftahu, ƙarasa da ni na tabbatar ba Mufida bace ba. Mu je na ce, don na tabbatar Mufida ba za ta taɓa iya wannan aika-aikar ba. Miftahu da ya sandare a tsaye ya kasa motsi, kawai sai ya fashe da wani kuka mai ban tausayi. Cikin kukan ya ce, Baba, ina yaya Mufida? Cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, ban san inda take ba Miftahu, na tabbatar yawan ɓacin rai da faɗuwar gaban da nake ji, Mufida na cikin tsaka mai wuya, tana cikin mawuyacin hali, wayyo Allah, wannan wata irin rayuwa ce haka? ‘Ya'yana za su ƙare a gidan aikatau, ina zan sa kaina? Ni kam ban so haka ba. Talauci ne sila, ina ma zan iya mai da baya gaba. Miftahu ya tsagaita da kukan shi ya ce, kai haƙuri baba, mu ƙarasa mu da ƙila ba ita ɗayar ba ce ‘yar aiki a gidan, don ta taɓa bani labarin wata Ruƙayya da suke aiki tare. Cikin rashin kuzari da kokonto ya furta, muje. Miftahu ya shiga tura keken, isar su cikin dandazon mutanen ya daidai da lokacin wani mutum ya kalli Alhaji Mala'u ya ce, Sannu Alhaji, ashe haka abu ya faru? Kai amma talaka shege ne, bai iya samun wuri ba. Yanzu 'yar aikin da kake taimako da abinci da albashi ita ce ta yi maka wannan babbar ta'asar. Kai, Allah ya saka maka. Suka kalli wanda aka kira da Alhaji Mala'u yana faɗin, to ai ko zan kawo ƙarshen duk wani iya shegen talaka a doron ƙasa in ya samu wuri. Don wallahi ita ma dole sai ta bar duniyar nan. Kai har danginta ba zan taɓa raga mawa ba, duk sai na ƙarar da su. Da gudu Miftahu ya ƙarasa wurin Alhaji Mala'u yana gunjin kuka. Ya riƙe ƙafar shi ya ce, wallahi na tabbatar ba yayata ba ce ba ta kashe shi, ita ba ruwanta. A wulaƙance ya kare ma Miftahu kallo, kana ya falla masa wani wawan mari. Ji kake tas, sannan ya yi wani mugun ƙwallo da Miftahu. Alhaji Mala'u yana huci ya ce, matsa kar in kashe ka in kashe banza. Ubanka ne ya kashe shi in ba ita ba. Da sauri Malam Ma'azu ya gunguro keken shi ya isa gare shi, shi ma kukan yake yi kamar ƙaramin yaro. Ai nan da nan hankalin mutane ya raju a gare su, ga kuma tarin 'yan jarida dama da suke biɗar abin faɗi a kafafen yaɗa labarai. Wata 'yar jarida ce da tafi kowa zaƙewa daga kamfanin jaridar RAS ta kutsa sai da ta isa gaban su Alhaji Mala'u ta ce, to Alhaji, ta yaya 'yar aiki za ta kashe yaron gida har da illata wani yaron gidan? Ga ta mace, su kuma maza, sannan kuma ƙarfi ba ɗaya ba. Za ka iya sanar da mu yadda abin ya faru da kuma dalilin faruwar abin? Cikin ɗaga murya Alhaji Mala'u ya ce, ku ƙyale ni, ba ni da amsoshin tambayar ku a yanzu. Kuma hukuma na kan aikinta, abu ɗaya na sani, ya zama dole Mufida ta fuskanci hukuncin kisa. Dole ta bar duniya. Na tabbata ita ce za ta iya za ta aikata, tunda har marin shi ta taɓa yi wata rana. A yanzu ko don ta kashe shi ba abin mamaki ba ne. Sannan ko ta ba bana ita ce ta kashe shi. Sannan ita jikinta ko ƙwarzane babu. Sai suman ƙarya da ta yi. Ya kalli Malam Ma'azu kallon ƙasƙanci ya ce, kuma wallahi ka bar wurin nan, in ba haka ba wallahi yanzu zan sa hukuma ta zo ta tafi da kai. Tunda kai ne baban 'yar daba. 'Yar sara suka mara tarbiyya. Wallahi ba zan taɓa barin ta ba. Wurin ya kaure da tambayoyi, masu ɗaukar rahotanni kowa na son ya samu abin faɗi. Mari kuma. To me yasa ta mare shi kenan, dama da wani abu a ƙasa? A fusace Alhaji Mala'u ya bar wurin, aiko take 'yan jaridar suka rufe kan Malam Ma'azu. Baba, da alamu kai ne ɗiyar wanda Alhaji Mala'u ke zargi da kashe ɗansa ɗaya da kuma raunata ɗaya. Shin ko me za ka ce? Ko kuma ‘yarka na da wata larura ce kamar ta hauka ko makamancin haka? Ko shin da gaske 'yar daba ɗin ce, ɓadda kama ta yi, 'yar daba ɗin ce? Cikin muryar kuka Malam Ma'azu ya ce, ‘yata lafiyar ta ƙalau, sannan ina da yaƙinin ba za ta aikata haka ba. Don ko ƙwaro ba za ta iya kashewa ba, kai hasali ko sauro ne ya cije ta ba ta yarda ta kashe shi ba. Sai ta ce abincinsa ya ci. Kuma ko da yara ta ga sun kashe shi sai ta nuna rashin jin daɗinta. Sannan ‘yata Salihar yarinya ce mai tausayi da son 'yan uwanta. To ta ya za ta kashe mutum guda? Kuma wai ma namiji wanda ƙarfi ma ba ɗaya ba? Ai wannan maganar hankali da tunani ma ba zai ɗauka ba, na tabbata talauci ne sila. Don Allah ku taimaka ku ce ya fito min da ‘yata, na tabbatar sharri aka yi mata. Ku taimake ni, wallahi ita ce gatana. Ya fara sakin kuka mai ban tausayi. Ya ci gaba da magana, ba ni da kowa, ƙarfina ya ƙare.
Ganin tambayoyin na neman zarce hankalin Muftahu ya kutsa je mahaifinsa suka bar wurin. Suna rusa kuka, ba wani mai lallashin wani a tsakaninsu. Da ƙyar suka isa gida saboda tsananin tashin hankalin da Malam Mu'azu yake ciki, yayin da kukan da Muftahu ke yi ke tsananin ƙona zuciyar Malam Mu'azun. Abin 10 da 20 a lokaci ɗaya. Jugum-jugum suka tarar da Inna da Maman Zankuwa, Yasira kam zazzaɓi ya rufe ta cikin zaƙuwa. Maman Zankuwa ta kalli Malam Mu'azu ta ce, "Ina Fadila? Ya ba ku dawo tare ba, ko ba ta da lafiya ne?" Malam Mu'azu ya ƙasƙantar da murya wanda daga ji ya ji kuka ya ce, "Mama, bari in yi sallar walha in gaya muku mai ya faru, amma ku ƙaddara a ranku cewa Mufida ta zama gawa." Ya share wasu zafafan hawaye da suka zubo masa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," suka furta tare. Kana Inna ta rushe da kuka mai taɓa zuciya. Cikin tashin hankali ta ce, "Gawa kamar yaya? Kana nufin ka ce ita ma ta faɗa hannun 'yan yankan kai yadda yayarta ta faɗa?" Malam Mu'azu ya girgiza kai alamar a'a. A taƙaice sannan ya ce, "Miƙo min buta ki gani." Haka nan ta daure ta taimaka masa ya yi alwala da sallah, amma tana yi tana sharɓar hawaye. Duk sun ƙagara ya idar da sallah su ji me yake nufi. Zuba masa ido suka yi don jin me ke faruwa, ya ɗaga hannu sama ya daɗe yana addu'a sannan ya juya ya fuskanci matarsa da mahaifiyarsa cikin rashin kuzari. Shiru ya kamar ba zai yi magana ba. Inna ta gaza haƙuri ta ce, "Malam, baka ce mana komai ba. Ga shi zuciyoyinmu sun gaza haƙuri na rashin sanin inda maganar ka ya dosa. In ta mutu ne ka gaya mana. Ta yaya hakan ta faru, kuma ina gawar? Amma ka bar mu cike da fargaba, mu ƙulla wannan mu kwance wancan a zukatanmu." Malam Mu'azu ya ce, "Haƙiƙa al'amarin akwai rikitarwa, sannan akwai wani ƙullalliya wanda ba mu sani ba. Sannan na faɗa muku muƙaddara Mufida ta zama gawa ne sakamakon an ce wai ta kashe yaron gidan da take aiki. Ɗayan kuma yana tsakanin rayuwa da mutuwa." Gaba ɗaya suka ƙara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa kamar wani kisan kiyashi. Ta ya za a ce Mufida ta yi kisa? Wallahi akwai dai lauje a cikin naɗi. Inna ta fashe da wani irin kuka mai ratsa zuciya. Kana ta shiga sambatu. Ya haka kuma, ta ya hakan ke faruwa? Ni kuma ‘'ya'yana hakan za su ƙare, wayyo rayuwa. Ina zan sa kaina, wannan wata irin jarabawa ce. Subhanallah, haba Abu, me yasa kike faɗin haka? Kada ki rasa imaninki kan jarabawar Allah a gare ki. Kada ki rabu da imaninki akan abin da dama dole kowa sai ya ɗanɗana komai daren daɗewa. Sannan dama kowa ita yake jira, ma'ana mutuwa, ki yi fatan Allah ba mu ikon cinye wannan jarabawar. Ba ka jin komai sai gunjin kukan Inna. Maman Zankuwa ita dai hawaye ne nata da faman ajiyar zuciya da take yi ta ce, "Allah ka jarrabi iyali da ni kaina, kuma muna kan jarabawar wanda da kai muka dogara. Ya Allah ka ba mu ikon cinye wannan jarabawa. Allah idan wani laifi na yi maka kake ma iyalina wannan jarabawar tunda mijina ya mutu, ya Allah ka yafe min laifina. Allah na tuba, amma kamar mu kaɗai ne." Malam Mu'azu ya ce, "Kayya Maman Zanko, duk ina son mu fawwala wa Allah komai. Kada mu zo garin azarɓaɓi zancenmu mu yi hasarar imaninmu. Bawa bai isa ya guje ma ƙaddara ba, bai isa kuma ya yi jayayya da hukuncin Allah ba. Shi yake yadda ya so a lokacin da ya so. Addu'a za mu duƙufa Allah ya gaggauta kai mata ɗauki ya fitar da ita a halin da take ciki, don ba mu san gaibu ba. Yana iya yiwuwa sanadin ƙaddara ce ta gitta a tsakani komi ya faru. Kun san komi baya wuce sanadi, shi yasa ake son bawa ya riƙa furta alkhairi a koda yaushe." Inna ta ja majina ta ce, "Haka ne malam, amma yanzu menene mafita? Ta ina za mu fara kuma ina za mu ga mafita? Ina za mu ɓullo ma al'amarin, ta ina za mu san haƙiƙanin me ya faru?" Malam Mu'azu ya kalli Inna cikin tausayi ya ce, "Waɗannan tambayoyin naki masu sauƙi ne, sai dai gare ni amsar su mai wahala ne. Dan ban san ko ɗaya ba, abu ɗaya na sani na kuma faɗi, sai dai maimaitawa. Mu duƙufa addu'a shi ne mafita, kuma Allah shi ne gatan bawa, mai amsa addu'ar wanda aka zalunta cikin gaggawa. Kamar sallama nake ji, Mu'azu leƙa ka gani wane ne?" Malam Mu'azu ya ce, "Mama wa zai neme ni?" Kama ce kawai don tsulum suka ga mutum a kansu, wanda shi ne ya katse Malam Mu'azu da ƙarasa maganarsa. Mutumin fuska murtuk ya ce, "Don wulaƙanci ina ta sallama an ƙi amsa min. To ba wani abu za ku bani ba, na zo amsar kuɗin haya ne yau shekara gangan ta cika." Tashin hankali ne ƙarara ya bayyana a fuskokinsu. Malam Mu'azu ya ta maza ya ce, "Don Allah a yi min lamuni zuwa wani lokaci. Wallahi ba ni da shi, ina cikin tsaka mai wuya." Mutumin ya kalle shi a wulaƙance ya ce, Ka dai bani saƙo in je in ce ma Alhaji Maidala babu ya zo ɗaukar mataki. Ba ka ce wai a yi haƙuri ba. Ka san ba wannan lamunin, don ka san Alhaji da kansa tun ana saura wata 2 shekara ta cika yake bi gidaje hayansa ya tunatar da kuɗin haya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu.